Wallahi ko me zaki sai dai ki, amma ba zan taɓa fasa abin da na niyya ba. In ma ki bani a haƙƙina ta lalama ko kuma in ba hanyar da ta dace domin in kwata haƙƙina a kanki.
Zan yi duk abin da ina sai da wukan nan don ceton kaina.
Daren farko auren an riga an ɗaura. Daren farko ango da amarya babu gadara. Daren farko.
Yanzu saboda girman Ubangiji, abin da kai haka ka ga ya kamata yau ne fa ka san daurin auren nan fa, amma tun ɗazu kowa ya shirya, amma jibe ka kai baka shirya ba.
To ya kake so na yi ne? Musa ne fa har yanzu bai kawo min kayan ba. A kake so na je wajen bikin?
Inna lillahi. Amma kuma shi ne kake zaune a nan?
In ban zauna a nan ba ya kake so na yi? Mun yi da shi dama zai kawo min ƙofar gida ne, kuma har yanzu bai kawo ba. Ban san ya kake so in yi ba, kuma ni kayan nake so in sa.
Wai dan Allah Kabir, me yasa kake mana haka ne? Wai kai komai sai an jira ka? Wai dan Allah me yasa baka mai da hankali akan abubuwa ne?
Wai ya kuke so na yi ne? Musa ne har yanzu bai kawo min kayan nawa ba, shi nake jira ba. Kuma ni gaskiya ni na fi son kayan saboda su ne ni ya sawa.
Wato al'amarin akwai rikitarwa a cikin sa. Salamu alaikum.
Wai dama Musa ba ka mai kayan ba?
Ga su. Ai dama so nake sai na bata mai rai, saboda na gaya mishi cewa duk sanda ya shigo hannuna ta ɓangaren aiki na sai ran shi ya ɓaci. Da fatan dai ranka ya ɓaci.
Na rantse da Allah ban taɓa tunanin za ka yi maka ban kayana da Allah.
Dan Allah je ka shirya da Allah, lokaci ya kusa yi.
To wai oga, kai ma ranka ya ɓaci ne?
Kai.
Wai kai dan Allah me haka? Mun fa gaskiya mun gaji da jiranka.
Haba, wai wani irin sau kuke so ne tun ɗazu kun uzura mu, wai ko so kuke mu tashi sama ne?
Ko ma dai menene, dan Allah ka shirya, jiranka muke.
To duk ba laifin Musa ba ne da bai kawo min kayan da wuri ba.
To laifi na kai baka da wasu kaya kenan sai wa'innan da zaka saka?
Ai na ga maka wannan irin wannan nake son sawa saboda shi da ya dace da fitata.
Kai to ma dai menene, mu dai muna jira ka shirya dan Allah.
To iyayen uzuri.
Kai da ake taya ka murna ma ka zaka shiga daga ciki. Mu da har yanzu shiru.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Nake sa darajar ɗa namiji ta daɗa hawa hawa.
Aure.
Nake raba ya da umma idan ka cire mana mutuwa.
Aure.
Ita rayu gidan mijinta su zama abokan shawara.
Aure.
Rayuwar aure da daɗi, ni ma rana na zuwa. Yadda duk na dahe haka in ne aure sai kun gane haske.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Girma da martaba da isar mu cikin aure suke.
Aure.
Ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa kuma na riƙe. Kar da kai mana gare da mamuda, haka littafin yake. Bari kokwanto, zo ka ji yadda hadisin nan yake. Kuma ragi ba an sunnatu falaisa minna, in ji manzo na.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Girma na mutum idan ba aure ya zama kankane.
Aure.
Aure ke sa kamala haiba duk ni'imar sa ne. Yalwatar arziki idan ka yi aure duk tasilar sa ne. Zuwa kwarakar buɗar ka alaci kafin yin sane. Da duk kai kau kana a gidanka iyali ke wadata ka.
Aure martaba
Ai kai dole, ai kai kamata mu gaya mu wannan magana, domin fa kai har yanzu kai goro ne, dan ba mu kai ka ɗaki ba.
A'a, to inda sai kun kai ni, kai na rantse da Allah in kuma ce ba za ku kai ni ba, wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abin kunya. Kawai sai ka je ka kai kanka tsigai tsigai, mu ga mu da za mu riƙa kan ba mu kai kanka. A ba zai yiwu ba. Ai abin kunya ne wannan.
To me abun kunya? Matata ce fa, kuma in na kai kaina ma ai na ga ba haramun ba ne.
Idan kai haka ko baka siya mata mutunci ba, domin mu ɗin nan mu ne mutuncinka.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi.
Kai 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 kai, mu bar wannan magana da Allah, don wannan ƙaramin aikin Kabir ne, wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
To alhamdulillah, a gaskiya yau rana ce ta farin ciki a gare mu ta taya ɗan uwanmu da samun ƙaruwa da ya yi ta aure. To matuƙa yau muna taya shi farin ciki, kuma Allah Ubangiji ya sa haka ya zama mafi alkhairi a tattare da zamantakewar aurenku. To.
Wannan haka yake gaskiya. Wato ango da amarya, ina mai shawartar ku, ku sani zaman da za ku yi yanzu ba irin zama ba ne wanda kuka yi a baya. Wannan zama ne ko in ce rayuwa ce ta aure. Ya zama dole sai ka gani ka ƙi gani, ko in ce kin gani kin ƙi gani. Za ku kashe ku rufe ba tare da wani ya ji ku ba. Ina mai muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, ni ma dai zan ce wani abu, duk da mu ɗin gaba ɗayan mu ma dai gwagware ne, babu mai mata daga cikin mu. To amma dai muna sa rai. Duk da dai a gefen hagun nawa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To alhamdulillah. Na sha gaya muku tun a baya, tun kafin a yi aure, duk da dai ba mai auren ba, shi aure yana da buƙatar abubuwa da dama, misalin haƙuri da sauran ire-iren dai abubuwan da ba sai mun gaya muku ba. To mu dai muna ƙara muku fatan alkhairi, Ubangiji kuma Allah ya sa yanda muka zo taron nan lafiya ya sa mu zo suna lafiya. Mu ma yadda dai muka zo gurin nan Allah ya sa mu ma dai alhamdulillah carab dai mun yi rawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kai, na yi farin ciki da wannan rana sosai wallahi.
Amarya ga angonki, ango kuma ga amaryarka.
Daren farko.
To Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kai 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 kai.
Kai ka ga yadda Kabir yake koran mu, abun fa ɗaure mun kai yake. Ka duba ga bawan
Ya ƙosa, ai ya ƙosa.
Tsakani ga Allah aure daɗi gare shi.
Na rantse da Allah ne iyakata nan, alƙur'an ba zan yi ƙasa ƙofar gida ba ma.
To.
Kaga sarkin zumuɗi? To ai ba
Ku jira ma waje fa.
Mayan mata kenan, ka dai daure kai aure, na rantse da Allah ka dai da wannan yan
Ai bari ka jin gawa.
Ai ni ma Gab da ita.
Shi kenan, shi kenan. Ai ta haƙuri dai. Ai ta haƙuri.
To ba damuwa, na gode muku sosai.
Abokina, an fito a fito lafiya.
Kar a manta dai da Allah da yawan siyan kankana idan za a shigo gida. Yawwa.
Lokacin ki ne yayi amarya yar amana, sai ki zo ki zauna. Rahama, lafiyanki kuwa?
Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Haba Rahama, kina cikin hayyacinki kuwa? Kabir ɗinki ne fa.
Kwarai, da hankalina, amma ka sani ba zan taɓa bari mutum irin ka ya lalata min da rayuwa ba.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Kin ga, kwantar da hankalinki dan Allah. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama, lafiya? Inna lillahi wa inna. Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin, amin.
Yawwa, to shi.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ka ji shage.
Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba, sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama. Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama. Ka daɗe baka dai zuciya ka mutu ba.
To sai me, duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san fa shi ne kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gabobin jiki.
Kada da yariya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka kai ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi, ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
Kin ji daɗin abincin kenan. Na ce miki wata ma tana nan ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya mun tausayi.
Yanzu Hajiya.
Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu.
Allah dai ya saka ki nuna masa kalan shedanci. Maruf.
Gaida matanka.
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka.
Akwai miliyan 5 a bayan butun motar ta. Duk yadda za a ina so a kawo min ita gida.
Allah ya kai mu wannan lokacin.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Bimi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Abincinsa yana nan, na tanada mai shi mai daɗi.
In dai abinci mai daɗi ne, na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi.
Sai a bashi kulawa da Allah yadda ya kamata.
Kwana biyun nan na san girkin da sai ya fi da daɗi.
Mene na hidiya ka? A bar mu ta yi mana. Ashe kai da iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Bar shi ta babu mana. Mu za mu tai ko kaya zai tafi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa?
A'a, za mu je union sai a sa a mota sai a tura can.
Menene muniyo?
Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka kwantar da hankalinka. Haƙurin sati 2 kawai za ka yi baka ganna ba.
Dan Allah daga sai yake?
Kana ganin kamar wasa ne ko?
Ni haka da a gayana nake ba.
Wani dare ne jemage bai gani ba.
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki.
Kai.
Oho. Uban kamaye.
Ba na so na mutu yanzu.
Saboda ba a da gurin zuwa, shi yasa idan aka shigo ba a so a fita. Nawa ta siya maka wannan wayar? Saboda dai na san baka da kuɗin siyanta.
Lallai zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Alfagi mutum jiya ta zo.
Kai wani iri ne?
Waye Kamal?
Yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Ina ta sallama, ina ta sallama.
Ka da wannan karamar muryar ta ka zaji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
Da Allah an ɗauko min jalabiya na zan je in
Ka ɗauko da kanka, ga sun ga ka ga nan ai.
Ke kuma me?
Me yake buƙata? Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Garin leƙe-leƙen nan naka sai ka je ka leƙo abin da zai kashe.
Bikin haɗa.
Kin san abin da kika je kina yi? Alamu ne na masu ciki.
Ciki kuma?
Ciki kuma.
Kina tambaya na kina hauka?
Saurin da kake haka?
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Baiwar Allah kenan.
Halimatu Sadiya kenan. Hajiya.
Yarinyar kirki kenan.
Gode ma Allah nake Sadiya.